Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Diyam na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama. Wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda haka ya koma ɗaki har sai da na fito na ce, ka yi tafiyarka, babu abin da zai yi maka, ai ya rama mun. Haka ya fita a tsorace, amma Sadauki yana kan mota ko kallonsa bai yi ba. Tun daga ranar ko kallon banza Yaya Muktar bai ƙara yi min ba. Yana daga al'adata kullum da daddare ɗakin Umma nake zuwa in yi kallo. Inna ta hana, amma sai Baffa ya ɗaure min gindi ya ce, ai aikin gida Sadauki yake koya mata. A can ɗin in kuma kin iya sai ki ke yi mata. Inna ba ta yi makaranta ba, don haka dole ta haƙura. Yes, muna yin homework ɗin, in mun gama kuma mu yi kallo mu yi hira ko Umma ta yi mana tatsuniya. Inna dai ba a son ranta ba. Wannan ya sa ta dage sai da ta samo mana islamiyyar dare, duk kuwa da cewa muna yin ta asuba sannan mu yi ta yamma. Baffa ya yi magana ta ce ai ilimi baya yawa. Haka ina ji ina gani kullum nake tafiya islamiyya da daddare. Ni raina baya son islamiyyar nan, musamman saboda malaman akwai cin zali. Kullum za ka gansu suna yawo da doguwar bulala, ni kuma babu abin da bana so irin a taɓa lafiyata. Ga prefect su ma da shegiyar mugunta. Kullum sai Sadauki ya tabbatar na je da wuri saboda kar a dake ni. In lokacin tashi ya yi kuma shi zai je ya taho da ni saboda kar wani ya tare ni a hanya ya ci zalina. Ranar nan sai na kasa ba da hadda. Ya Sayyadi ya ware mu ya kira monitan aji uku ya ce ya zane mu. Haka aka zazzabga min dorina a bayana. Gurin ya tashi ruɗu-ruɗu. Tun da aka dake ni nake kuka har aka tashi Sadauki ya zo tafiya da ni. Ina fita kuwa na gaya masa duk abin da ya faru. Ya ce in nuna masa wanda ya dake ni. Na nuna masa muka taho gida. Dama ranar Laraba ne, ban san yadda aka yi ba. Sai ranar Asabar na tafi makaranta. Wata 'yar ajinmu ta tare ni a hanya ta ce, Diyam, wallahi kar ki je makaranta yau. Ana nan an ciro bulalai an ce yau sai an zane ki. Wai yayanki Sadauki ya tare monitan da ya dake ki rannan ya zane shi da ƙaninsa. Wallahi ya Sayyadi uku ne suke jiran ki a makaranta. Nan take cikina ya ɗuri ruwa, na juya da sauri sai gida. Ina shiga na lallaɓa na wuce ɗakin Inna na shige ɗakin Umma. Na yi sa'a ita ma ba ta nan, tana ɗakin Baffa. Sai Sadauki yana kallo. Na ɗora hannu a kai ina kuka na gaya masa abin da ya faru. Ya ce zauna, kin daina zuwa Islamiyya daga yau. Ai ba jakarsu ba ce ke da za su saka ki a gaba suna duka kamar ganga. Ina nan zaune a kusa da shi har Umma ta dawo. Ita ta ɗauka har na taso daga Islamiyyar ne, don haka ta ce, Diyam, ki tafi gurin innarki, kar ta zo tana neman ki. Washegari ina kallon Sadauki yana ta ‘yan ayyukansa a saman rufin ɗakin Baffa. Da Baffa ya masa magana sai ya ce Baffa zafi ake yi. Hawa zan ke yi sama ina shan iska da daddare. Yana gamawa sai ya kira ni gefe ya ce min idan Inna ta ce ki tafi Islamiyya da daddare, ki hau sama ki yi kwanciyarki. Shi kenan na yi graduating daga Islamiyyar dare. Kullum da dare in lokacin Islamiyya ya yi sai in lallaɓa in hayewa ta sama in yi kwanciyata a kan katifar da Sadauki ya shimfiɗa min. Daga baya sai Sadauki shi ma ya fara biyo ni. Ya zo mu yi ta hirar muna dariya ko kuma ya zo mana da games ɗin chess, whot ko ludo mu yi ta yin kayanmu. Amma dukkaninmu mun san cewa duk wanda ya juri zuwa rafi to kuwa tabbas wata rana zai fasa tulunsa. Cikin hanzari Inna ta juya ta koma ɗaki. Ba a yi saƙon 3 ba sai ga ta ta fito da sharfaɗaɗɗiyar dorinarta da ta siyo ta ajiye don yi min barazana a duk lokacin da na ƙi jin maganarta. Da sauri na zagaya na koma bayan Sadauki. Fuskata a bayansa, zuciyata tana ayyana min cewa yau kwanana ya ƙare. Na tabbatar da cewa yana iya jin bugun zuciyata a bayansa. Cikin tsananin zafin rai Inna ta ƙaraso inda muke tsaye, amma sai Sadauki ya tura ni baya ya haɗa ni da jikin bango, shi kuma ya tokare ni da jikinsa. Nan Inna ta fara dukansa da iyakacin ƙarfinta da wannan dorinar ta hannunta, amma ko gezau bai yi ba. Shi kawai ƙoƙarinsa shi ne ya kare duk dukan kar wani ya same ni.
Sai da dorinar ta kakkarye sannan ta yarda ita ta shiga kicin ta ɗauko muciyar tuwo. A lokacin ne Baffa ya yi sauri ya riƙe hannunta, sai kuma ta saka kuka ta ɗora fuskarta a kafaɗar Baffa, sai kuma ya ja hannunta a hankali ya shige da ita zuwa ɗakinta. Umma ce ta taho, ita ma zuwa inda muke tsaye ta yi ta sauke kyakkyawan mari a kuncin Sadauki. Kafin ya ɗago kai ta kuma marin ɗaya side ɗin, sannan kuma cikin sassarfa ta wuce ɗakinta. Sadauki ya bi ta da sauri yana kiran sunanta. Ummata, Ummata, Umma don Allah ki yi haƙuri. Sai ya kasance an bar ni kaɗai a tsakar gida. Na durƙushe a gurin ina jin ƙafafuwana suna rawa, sai kuma na dafa bango na miƙe da niyyar komawa sama in ɗauko kayana. A lokacin Baffa ya fito daga ɗakin Inna. Na yi saurin komawa na dunƙule a guri ɗaya ina cewa, wayyo Allah Baffa ka yi haƙuri na tuba, ba zan sake ƙin zuwa Islamiyya ba. Ya zo ya tsaya a gabana ya miƙo min hannunsa ya ce, zo uwata. Na sake ja da baya. Ya kama hannuna ya ce, zo diyan, ba dukan ki zan yi ba, magana za mu yi kawai. Na miƙe a ɗarare amma sai na ga ya yi min murmushi. Ɗakinsa ya ja ni muka tafi, ya zaunar da ni a kan kujera. Sannan shi ma ya zauna a kusa da ni yana kallon yadda jikina yake karkarwa ya ce, share hawayenki ki daina kuka. Ni ba dukan ki zan yi ba, kuma ba zan bari innarki ta dake ki ba. In dai har kika gaya min gaskiya. In kuwa kika yi min ƙarya, zan zane ki. Sannan ba zan hana innarki dukan ki ba. Kuma sauran ke da Allah. Kin san baya son mai ƙarya ballantana mai yi wa iyayensa ƙarya. Na gyaɗa kai ina jin daɗi a raina tunda ya ce ba za a dake ni ba, sai in na yi ƙarya. Ni kuwa yadda nake ji da jikin nan nawa, me zai saka in yi ƙarya? Ya ce me yasa innarki ta tura ki Islamiyya kika ƙi zuwa kika ɓuya? Na share hawayen tunowa da laifina na Islamiyya sannan na ce dukana za a yi in na je. Ya ce me kika yi za su dake ki? Na ba shi labarin abin da Sadauki ya yi wa monitan aji uku. Ya jinjina kai ya ce to me yasa da aka yi haka baki zo kin gaya min ko kuma ki gaya wa innarki ta gaya min ba, in ya so ni sai in je makarantar in ba su haƙuri. Shi kuma Sadauki in yi masa faɗa. Na sunkuyar da kaina ina wasa da hannuna ina tambayar kaina me yasa ni da abin ma ya faru? Me yasa? Ko da yake na san in na gaya wa Inna gani nake faɗa za ta yi min ko kuma ta dake ni. Ba na so a yi wa Sadauki faɗa akan me yasa ya daki wancan. Ya ce to Sadauki ne ya ce ki ɓuya a sama? Na gyaɗa kaina. Ya ce kuma sai shi ma yake zuwa kuke zama tare a sama? Na kuma cewa i. Ya ce to me kuke yi a sama? Na ce games muke yi. Ya ce wane irin game? Na ce ko chess ko ludo ko what ko kuma, sai kuma na yi shiru. Ya ce ko kuma me? Kin san dai kin yi min alƙawarin za ki gaya min gaskiya ko? Na ce ko kuma mu yi ta labari. Ya ce wane irin labari? Na ce ko ya bani labarin gareji ko makarantarsu, ni ma sai in bashi labarin makarantarmu da ƙawayena. Ya yi shiru yana jinjina kai sannan ya ce, to yanzu ina ɗankwalinki da hijab ɗinki? Na nuna sama da hannuna. Ya ce ya aka yi kika cire su? Na ce hijabin cirewa na yi don kar ya yi squeezing. Ɗankwalin kuma ban san ya zame ba. Ya ce to me yasa kika sauko da gudu ɗazu? Faɗa kuka yi? Na girgiza kaina sai kuma na yi murmushi ina tuno kalaman Sadauki. Baffa ya sake maimaita tambayarsa yana nazari na. Na ce ba faɗa muka yi ba, kunyarsa nake ji shine na rufe idona. Shi kuma ya ce sai na buɗe masa ya gani. Baffa ya ɗan ɓata fuska ya ce me yasa kike jin kunyarsa? Na ɗan rufe fuskata alamar kunya na ce cewa yayi ni ce star ɗaya a cikin taurari. Baffa ya buɗe baki da mamaki ya ce shi Sadaukin? Na gyaɗa kaina ina murmushi. Ya jima yana kallo na sannan ya ce to sai wane wasan kuma kuke yi a sama? Na ɗaga hannuna na ce shikenan. Ya kuma yin shiru yana kallo na sai kuma ya gyaɗa kai ya ce to yanzu kin ga kin yi wa innarki da ni baffanki laifi. An tura ki Islamiyya kin ƙi zuwa. Me za ki ce mana? Na durƙusa a gabansa na ce Baffa ka yi haƙuri. Ya kama hannuna ya ce na haƙura, saura Inna. A zaune muka same ta idonta a kan TV amma daga gani ba kallon take yi ba. Kallonta ɗaya akan Asma'u tana shafa kanta a hankali, ita kuma tana bacci. Na rakuɓe daga bakin ƙofa ina kallonta. Baffa ya je ya zauna akan kujerar da take kusa da ita sannan ya kirawo ni da hannu ya ce, me kika ce wa innarki? Na durƙusa na ce, Inna ki yi haƙuri na tuba ba zan ƙara ɓuya ba in kin kuma tura ni Islamiyya. Ta watsa min harara ta ce, kuma ba za ki ƙara kula Sadauki ba?
Na sunkuyar da kaina na yi shiru. Baffa ya ce, tashi ki tafi ɗakin ku ki kwanta. Na tashi babu musu na shiga na kwanta, sai kawai na ji ina tunanin ko ya Sadauki yake ji a jikinsa. Dan na san ba ƙaramin dokuwa ya a gurin Inna ba. A falo bayan na wuce Inna ta ce, shikenan. Shikenan maganar nan ta wuce? Shikenan ba za ka ɗauki mataki akan yaron nan da yake neman ya lalata maka yarinya ba? Baffa ya ce, na yi magana da Diyam. Abin da kike tunani ba haka ba ne ba. Tabbas shi ya hana ta zuwa makaranta saboda wai an ce za a dake ta in ta je akan laifin da shi ne ya aikata ba ita ba. Tabbas Sadauki ya yi laifi, kuma zan zauna in yi magana da shi kamar yadda na yi da Diyam. Zan fahimci inda yake da kuskure in nusar da shi, inda kuma ya yi laifi in yi masa faɗa. Hawaye ya zubo daga idon Inna, ta ce, shi kenan abin da za ka yi masa? Ya ce, to gaya min me kike so in yi masa? Ta ce, ka mayar da shi gidan ubansa tun kafin ya lalata mana yarinya, ya cuce mu. Ya girgiza kansa ya ce, Sadauki ba zai lalata Diyam ba. In ma hakan ta faru, to mu ne za mu kasance masu laifi fiye da shi. Yanzu in tambaye ki, me yasa da Diyam ta gudo daga makaranta ba ta zo gurinki a matsayinki na mahaifiyarta ba, sai ta tafi gurin Sadauki? Da sauri Inna ta ce, saboda ya cinye kurwarta, ba ta ganin kan kowa da gashi sai nashi. Baffa ya girgiza kai ya ce, saboda a gurinsa take ganin za ta samu maslaha, in ta zo gurinki problem za ta ƙara wa kanta. Yarinyar nan dududu shekarunta 10 da watanni a duniya. Yanzu ne ya kamata a ce kin ƙara jawo ta jikinki kin koyar da ita lamuran duniya. Amma me? Diyam tsoronki take ji. Komai ta gani take yi kamar laifi za ta yi a gurinki. Yanzu da a ce ma lalata tan yake yi kamar yadda kika yi tunani, ta yaya za ki sani? Kin ce ba kya son ta je ɗakin Zainab. Amma ke kin gaza yi mata abin da Zainab ɗin take yi mata har take nacin zuwa ɗakin nata. Wasa da dariya, kulawa, nuna soyayya. Wannan shine kaɗai abin da Diyam take buƙata daga gurinki a wannan lokacin. Ke kika haife ta, don haka in kika sakar mata fuska za ki yi mamakin yadda za ta sake da ke ita ma. Inna ta kalle shi ta ce, dama na sani, na san duk yadda za ka yi ka juya maganar nan ta koma kamar laifina ce sai ka yi. Ni kuma na riga da na sani, na san cewa ka fi son Sadauki a kan Diyam, ka fi son Agola a kan ‘yar da ta fito daga jikinka, kamar yadda ka fi son Zainabu a kaina ni uwar gidanka kuma ‘yar uwarka ta jini kuma uwar ‘ya'yanka na gaskiya. Baffa ya miƙe tsaye yana girgiza kai ya ce, Diyam ni na haife ta, Sadauki kuma ni na riƙe shi tun yana cikin tsummansa. Don haka dukkansu ‘ya'yana ne, babu bambanci. Maganar tsakaninki da Zainab kuma ke kike ganin haka, ke kika saka haka a ranki. Amma ina son ki buɗe idonki ki kalli gabanki sosai, za ki fahimci ke kaɗai kike faɗanki, babu wanda yake amsa miki. Har ya kai bakin ƙofa ta ce, ina neman alfarma guda ɗaya a gurinka. Ya juyo amma bai ce komai ba. Ta ce, ina son idan har Diyam ta kammala firamare a kai ta boarding school. Ya ce, Allah ya nuna mana lokacin. Washe gari Baffa da kansa ya tisa ƙeyarmu daga ni har Sadauki muka je Islamiyya. Ya saka muka ba da haƙuri, sannan shi ma ya bayar. Ya kuma ce duk sanda wani abu makamancin wannan ya sake faruwa su sanar da shi, shi kuma zai ɗauki mataki a kanmu. A take kuma ya yi wa Asma'u rijista, ya ce kullum tare za mu ke zuwa da ita. Wannan ya kawo ƙarshen gudun Islamiyya ta, amma kuma ya kawo hauhawar ƙiyayyar Sadauki a gurin Inna. Yanzu ya kasance ko gaishe ta yi ba ta amsawa, shi kuma bai fasa gaishe ta ba kullum. Takan ce shegen naci irin na uwa kamar tsohon maye. A ƙarshen term ɗin muka rubuta jarabawar Common Entrance. A lokacin shi kuma Sadauki ya rubuta jarabawar shiga SS3 qualifying exam, kuma dukkaninmu mun yi nasara. Na ci makarantar Day Science ta nan garin Kano, ina karɓowa na taho gida da murnata. Na kuma yi sa'a Baffa yana gida. Suna falonsa shi da Sadauki suna lissafe-lissafen da suka shafi gareji. Na durƙusa na gaishe shi sannan na miƙa masa takardar. Ya karɓa ya karanta yana murmushi ya ce, "Very good Inno. Kin yi ƙoƙari sosai, Allah ya sa albarka a cikin karatunki." Ya ce, "Amin Baffa." Ya ce, "Sai dai ba dai science za ki tafi ba. Na yi magana da wani abokina wanda yake malami ne na makarantar kwana ta 'yan mata da ke garin Taura a jihar Jigawa. Ya ce in kai ki, za su yi miki interview, in kin ci sai a kai ki can." Na ɓata rai cike da confusion na ce, "Taura? Gari ne haka ɗin? Makarantar kwana?" Sai na juya na kalli Sadauki wanda shi ma Baffa yake kallo, ce, "Baffa, boarding fa ka ce, Diyam?" Baffa, Diyam ba ta da girma, manyan ɗalibai za su ke cin zalinta kuma.
Sai ya haɗiye sauran maganar saboda kallon da Baffa ya yi masa. Baffa ya miƙo min takarda ya ce, ki kawai inna ki ta adana miki, gobe da safe ki shirya za mu je ki yi interview ɗin. Na karɓa jikina a sanyaye na wuce ɗakin Inna na kai mata ta buɗe tana gani fuskarta da murmushi. Duk kuwa da cewa ba wai sanin abin da aka rubuta ta yi ba. Na zauna a kusa da ita na ce, Inna, na ci day science makarantar su Rumaisa. Ta ninke takardar ta ajiye ta ce, Rumaisa ai je ka ka dawo take yi. Ke kuma makarantar kwana zaki. Na fara hawaye na ce, Inna, Baffa ya ce wai gobe za a kai ni a gwada ni. Inna, ni ba na son zuwa, don Allah ki masa magana kar a kai ni. Tana kallo na ta ce, saboda me? Na riƙe hannunta na ce, ba na son barin gida Inna, ba na son rabuwa da ku. Sai ta zame hannunta daga nawa ta ce, ko dai ba kya son rabuwa da Sadauki? Ni kuma saboda shi ne nake son a kai ki makarantar kwana, ko hankalina ya kwanta. Kuma idan ba kya ganin sa, a hankali za ki manta da shi kafin Allah ya taimake mu ya tattara ya koma gidan ubansa. Jin haka ya sa na fahimci ba ni da hope a gurin Inna. Ba za ta roƙar min Baffa ya fasa kai ni boarding ba. Ɗakin Umma na tafi ina sharar ƙwalla, ta riƙe ni tana tambaya ta, Diyam, lafiya? Wani abu ne yake yi miki ciwo? Na zauna ina ƙara sautin kukana na ce, Umma, wai boarding za a kai ni in ji Baffa. Dan Allah Umma ki ba wa Baffa haƙuri. Ta yi ajiyar zuciya ta ce, Diyam, ai ba laifi kika yi masa ba ballantana in ba shi haƙuri. Zai kai ki makarantar kwana ne saboda yana ganin hakan shi ya fi dacewa da ke. Na ce, to ni yanzu Umma me zan yi? Me zan yi ya fasa kai ni? Tana shafa kaina ta ce, ki yi addu'a ki yi fatan Allah ya sa hakan shi ya fi miki alkhairi. Washe gari tun da asuba Baffa ya leƙo ya ce min in tashi in shirya. Ƙarfe 8 na safe muka ɗauki hanyar Taura. Sadauki ne yake jan motar sai Baffa a gaba ni kuma ina baya ni kaɗai. Wannan ya sa na kwanta wai ko zan iya bacci. Amma bacci ya ƙi zuwa, ina ta jero duk addu'ar da ta zo bakina. Akan Allah ya sa kar in ci interview ɗin nan. Su Baffa ma ba sosai suke hira ba sai jefi-jefi. Shi ma kuma duk akan harkar garejinsu ne. Ƙarfe 10 saura muka isa makarantar, aka buɗe mana gate muka shiga har bakin staff room, sannan Baffa ya kira namba ɗin abokin nasa wanda shine vice principal a lokacin. Ina nan dai a kwance ya zo, na ji suna gaisawa da Baffa. Sannan Sadauki ya gaishe shi sai ya buɗe ƙofar baya yana kallo na ya ce, Manu, wannan ai kawai a bar mana ita a nan. A aiko mata da kayayyakinta. Baffa ya ce shi kenan kuwa kaga mun huta da sake dawowa. Ina jin haka na kifa kaina a jikin kujera na fara rera kuka. Sadauki ya juyo yana kallo na ya ce, wasa suke yi miki fa, ke baki san wasa ba? Ya za a yi a kawo ki makaranta a lokacin hutu? Sai kuma na tuna ashe hutu ake yi. Na fara goge hawayena ina cewa Sadauki, ba na son makarantar nan. Ya ce ki yi haƙuri kar Baffa ya je ya yi miki faɗa. Daga waje na ji abokin Baffa yana kira na, na fito ina goge hawayena da hijab ɗina. Staff room babu malamai sosai saboda ana hutu. Ofis ɗin principal muka shiga na gaishe ta, a ɗarar ta kalle ni daga sama zuwa ƙasa sannan ta ce, ta yi ƙanƙanta da yawa. Bayis ya matsa kusa da ita ta fara yi mata bayani cewa ƙaramin jiki ne da ni amma 11 years nake a lokacin. Ya nuna mata takardar haihuwata da sauran takardu. Ta gyaɗa kai sannan ta bani wata exam question ta ce in zauna in amsa. Na zauna ina dubawa, objective ce. Don haka na yi ta cike shiririta ta. Wata tambayar ma ko karantawa ba na yi. Wai ni a lallai so nake in faɗi. Ina gamawa na bata na fito raina fes saboda na san na yi ba daidai ba. Baffa ya miƙe yana kallon Bayis ya ce, to ya aka yi? Na san dai ta ci ko? Bayis ya dariya ya ce, ai ba a yi marking ba amma abin da ta rubuta a fefa tunda ina gurin ai babu wani abu, maybe ma ni za a bawa in yi mata marking. Kawai dai lokacin kawo yara yayi ka shirya ta ka kawo ta. Ya ɗan daki kaina cikin wasa ya ce, ka ga manyan 'yan makaranta. Na ji kamar in rufe shi da duka don haushi. A cikin hutun nan har da ciwo nai. Inna da Baffa kuma duk sun san abin da yake damuna amma babu wanda ya bi ta kaina. Sai ma shirye-shirye da suke yi. Aka ɗinka min uniform aka siya min manyan trolleys ɗina guda biyu. Ɗaya ta kayan sawa ɗaya ta kayan abinci. Bayis ya rubuto wa Baffa duk abin da ake buƙata, Baffa kuma ya bawa Sadauki ya je ya siyo min. Akan haka sai da aka rigima da Baffa da Inna ta ce ina ruwan Sadauki da siyayyar makarantata. Amma Baffa bai fasa bashi ba. Idan Baffa ya bashi list ɗin sai ya zauna ya ƙaƙƙara wasu abubuwa ya ce ai duk zan buƙace su. Sai da Baffa ya ce, Sadauki ya isa haka, in ba so kake ka talauta ni akan Diyam ba, mu ma ai muna buƙatar kuɗi a gidan.
Ranar da zan tafi tun da na tashi nake 'yan koke-koke na, amma Inna ko ta kaina bata bi ba, ta ce, "Kya yi kya gama. Gata ake yi miki ke baki sani ba." Sai ga Umma ta zo da kanta da kaya cike da leda da cincin a ciki, wani ɗan ƙaramin plastic container mai murfi, ta ce, "Diyam, ga shi ki tafi da su makaranta. Ki riƙe addininki kin ji, kuma kar ki ke wasa da cikinki. Ki tabbatar kina cin abinci a kan kari. Duk abin da kika ga ya kusa ƙarewa, ki saka a yo waya gida a faɗa." Na karɓa ina share hawayena na ce, "To Umma, na gode." Inna ko ɗaga kai ba ta yi ba ta kalle ni. Sadauki da Baffa ne suka kai ni, tun daga gate nake kuka har muka shiga ciki aka gama cike-ciken takardu. Malamai suna ta tsokana ta wai daga gani na sabon shiga ce. Sadauki ya durƙusa a gabana yana share min hawayena ya ce, "Za ki yi ciwon kai na gaya miki, ki daina kukan nan haka." Na riƙe hannunsa na ce, "Ni kar ka tafi ka bar ni." Ya ƙaƙalo murmushi ya ce cikin wasa, "Ai babu hostel ɗin maza." Sai kuma ya dariya shi kaɗai ba tare da ya taya shi ba. Ya ce, "Zan ke zuwa ina ganin ki, na yi miki alƙawari. Amma sai kin daina kuka, in ba haka ba, ba zan ke zuwa ba." Na langwaɓar da kai na ce, "Ai kukan ne yake zuwa da kansa." Ya ce, "To ki yi amma kaɗan." Ina kallon shi yana ta ɓata lokaci gurin shiga motar da za su tafi. Har sai da Bayis ya tisa ƙeyata zuwa class sannan na jiyo tashin motarsu. Ina zuwa na yi ƙawa Jidda, ita ma yau aka kawo ta tana ta kuka. Sai class master ɗinmu ya ce mu zauna a seat ɗaya, kuma daga yau mun zama ƙawaye tunda mu ne masu kuka a aji. Duk yadda na ɗauka rayuwar makaranta za ta zo min ba haka ta zo ba. Kafin in yi sati na warware sosai ina harkokina. Na yi suna a ajinmu saboda ƙoƙarina da kuma surutuna. A hostel kuma na yi suna saboda ƙanƙantata da kyauna. Seniors suna so na sosai. Waɗansu sukan ce ina musu kama da baby girl saboda 'yar ƙarama ce ni. Babu tsawo babu ƙiba. Ga ni fara tas kamar babu jini a jikina, sai uban gashi mai tsawo da santsi, wanda baya kitsuwa sai da ƙyar. Daga wannan senior ɗin ta ɗauke ni ta ce ƙanwarta ce ni, sai waccan ta ɗauka a yi ta bani kayan daɗi ina ci. In an tare 'yan makaranta da ni sai a ce wannan in aka dake ta ma, ai sai a ɓalla ta. Tashi ki tafi, kar ki sake makara. A Dutse kuwa sai da aka samo aiki wanda ya fi komai sauƙi, sharar baranda, sannan aka bani. Amma fa wannan ko da saƙon ɗaya bai sa na cire Sadauki daga raina ba. Kullum da shi nake kwana, da shi kuma nake tashi. Wani lokaci sai in zauna in yi ta rubuta masa letters ina ba shi labarin rayuwar makarantata. In zana flowers a jiki da hoton heart da arrow da sunansa a jiki. Aliyu Haidar. Rannan Jidda ta gani ta ɗauka tana karantawa ta ce, "Wane ne Aliyu?" Na yi murmushi na ce mata saurayina ne. Sai da na yi wata ɗaya sannan ran nan muna class aka aiko in zo, an zo min visiting. Na miƙe da sauri ina murna. A raina ina kwaɗayin Allah ya sa tare da Sadauki aka zo. Ina fitowa aka nuna min bayan staff room aka ce in je can. Na tafi da sauri na. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.